Babu shakka Allah ya yi mana rahama da wannan wata na Ramadan. To muna kira ga al'ummar musulmi da kuma kowa da kowa mai amfani da wannan dama da Allah ya bamu wanda yake zuwa sau ɗaya a shekara. Gaba gare ku za ku iya ganin mutane ne haka da kayayyaki, kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya san babu lafiya, ana shirin barin gari ba don komai ba saboda jarabta da Allah ya jarabci wayannan bayan Allah. An zo garinsu an ƙona inda aka ƙona, an kuma kashe wanda aka kashe, da sunan cewa idan ba su fito da 'yan sa kai ba to za a sake dawowa ainihin halaka su. Wannan furuci, kamar yadda bidiyon yake nuna mana, ya fito ne daga wanda ake zargi 'yan Boko Haram ne a wani ƙauye da ake ce mishi Damasak, can ainihin gabashin Borno. Lafazin da shi mai bidiyon yake amfani da shi yare ne na ainihin jiha, kamar yadda mai sauraro ko kuma mai kallo yake ji.
Na lardu kamaro luya dora kaziya fa wallahi, dora andira kaziya fa wallahi. Aw cha reno mari wala kurulliya reno. Hai, amma aje fa wallahi. Ade, wallahi zoro wallahi aje fa wallahi, wallahi. Wallahi zoro aje fa wallahi.
Yanzu haka suna ƙoƙari ne su bar wannan ƙauye nasu su faɗa ainihin ƙasar Nijar da dai wata ƙasa da ke ainihin makwabtaka da su. To anan muna kira ga al'umma da mu dage sosai a wannan wata mai albarka domin gaya ma Allah bukatunmu, kuma mu roƙe shi gafarta mana zunubanmu, ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan bala'o'i da ke faruwa, musamman ma a arewacin Najeriya. Muna fata Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Mun kasance masu zunubi, masu kurakurai a gare ka. Ya Allah, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Salisu Umar daga Salinga TV ne ke cewa mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Allah shi yafe mana, Allah shi yafe mana.